Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau 6 daidai ga watan Ramadan. Sannu sannu kwana nesa. Litinin ɗaya har gashi yau Asabar 6, shekara ta 1445 bayan hijira daga Makka zuwa Madina, kuma a cikin baka nawa kenan ga watan Bature? 16 ga watan ainihin Maris. To, ina tambayoyin mu?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam.
Allah ya ƙara wa malam lafiya.
Wa iyyakum, wa iyyakum.
Ɗalibai muna tambaya, shin giya idan ya zuba a jikin tufafi najasa ce?
To wannan ai tambaya ta ce ba ta ku bace. Giya in ta zuba a tufar mutum sai ya wanke kafin ya yi sallah ko ya yi sallar shi haka? Ya yi sallar shi haka. Dalilinmu ƙa'ida ta shari'a da ke cewa inna taharima la yaqtadi tanjisa walakin tanjisa yaqtadi taharima. Ƙa'ida ce. Haramtawa ba ta nufin najastawa, amma najastawa na nufin haramtawa. Giya a matsayinta na ruwa ko in ta zo a wani irin yanayi, yanzu misali ƙwaya, ai giya ce domin tana haukatarwa. Kana nufin ƙwaya heroin misali ko wani intoxicant, amma a matsayin ƙwaya in ya taɓa rigarka sai ka wanke riga? Ai ita ma giya ce ake. Ita ma giya ce. Kuma da Allah ta'ala ya ce masu kafa hujja da cewa giya ai najasa ce saboda wannan aya ta 90, domin Allah ya ce rijisun. Tunda Allah ya ce rijis, that means najasa ce. Dalilin su kenan. Sai muka ce to ai ba giya ce kadai Allah ya ce rijis ba. Innamal khamru ɗaya, wal maisiru biyu, wal ansabu uku, wal azlamu nawa? Sai ce rijis. To in dai haka ne kuwa ba giyar kadai zaka ce rijis ba a nan wuri. Hadda ma maisir caca, katin lale caca in ya taba jikinka shi ma sai ka wanke kenan. Ko bu gane ba ne? Saboda an ce rijis. Sai mu ce ba giya kaɗai Allah, domin da giya kaɗai ce sai ka, amma abu huɗu ya ambata. Wal ansabu gumaka, gunkin da mutum ke bautawa icce, sai wannan iccen ya taɓa ka sai ka wanke riga? Amma Allah ce rijis. Wal azlam, kibiya irin ta neman sa'a guda ɗaya na ce mata azzilmu, ita ma in ta kubuce ta taɓa ka sai ka wanke kayanka? La. Saboda haka wannan dalili ne masu cewa rijisun ba dalili ba ne. Haramun ne giya shanta, ba ruwanka da mu'amali, amma in ruwan zai zuba a jikinka in kai sallah ba sabi sallah ka ba. Saboda haramci baya nufin najasci, ku lura, amma najas na nufin haramci. Ba haya, fitsari najasci, to haramun ne ka sa a jikinka. Ku gane bambanci. Ban gane ko kun gane ba. Haramtawa daban, najastawa daban. Araftum? Ko da dai wasu na cewa a'a ai najasa ce, sun faɗa ne kawai ihtiyatan dan gamewar baki, amma a keke da keken karatu baka cewa giya najasa ce. In ba haka ba, taba ma haramun ce. Taba duk mai hankali haramun ne ya sani, saboda almubazzaranci ne. Kenan in karanta ba ta taba ka sai ka wanke rigar ka kenan? Abadan, abadan. Wannan ita ce amsar tambayar da kuka yi. Allah iya datar da mu. Na'am.
Allah saka da alkhairi.
To iya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Tambaya daga masu ɗaukan hoto.
Na'am.
Suke cewa malam, sana'ar ɗaukar hoto ana ta kace na ce a kai a fagen ilimi. Malam, wannan sana'ar ta halatta?
To ka'ida dai malam mai lahallari yayi wata magana, Allah ya rahamshe shi. Yace wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukm Allah. Baya halatta ga kowane mutum ya aikata wani aiki sai ya san meye hukuncin Allah tukun. Kai dan uwa mai albarka mai sana'ar ɗaukan hoto, kafin ka fara ka nemi sanin hukuncin Allah tukun. Dan akwai abin da in ka riga ka fara shi kai nisa kana samun kuɗi, aka ce da kai haramun ne, To an haɗa ka da rigima. Shaiɗan zai ce kana samu? Amma kada ran kada ham farko ka fara neman sani tukun. Wannan kenan. Hoto a mataki uku ne. Akwai mutum-mutumi da za a zana shi, a wanda za a zo a abin nan misali, a sassaƙa shi, ko ba gane ba ne, ko a gina shi da laka da yumɓu, a fidda hanci da ƙafa da Kwankwaso kaza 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 kaza. Wannan hoto ne haramcinsa na da munin gaske. Domin irin shi ne kafirai suka kwaɓa suke bauta mai. Misali Zulkhullais, ai mutum mutumi ne. To wannan ba wani wanda zai maka wani tawilin cewa haram ba haramun ba ne. Na biyu, akwai hoton da shi kuma zana shi za a yi, musamman a wannan zamani. Sai a zana hoton sarki da rawani, limami, gwamna, ba suna yi ba? A zana hoton dabbobi, shi ma na haramun ne. Shi ne hadisin ɗan Umar ke cewa masu zana hoto ran ƙiyama za a yi musu azaba a ce sai kun busa musu rai tashin ƙiyama. Ahyu ma khalaqtum, ku raya abin da kuka halitta, ba za su iya ba. Na uku kenan, na biyu kenan. Na uku, hoto a yanda yake a zamani a yau. Shi kuma iri biyu ne. Akwai wanda yake ainihin video coverage irin wannan. Hoto ne na video. Za a ɗauki limami a harami yana jan mutane sallah, ya daɗe da rasuwa amma ga hoton shi ana. Yanzu misali Imam Ali Jabir, Allah ya rahamshe shi. Ya daɗe da rasuwa. Daga cikin dakkan limaman harami ne, in suna sallah shi da Huzaifi sai ka ji Qur'ani malam kamar ruwan famfo yana zubowa misali. In ya tuntuɓe sai reverse tuku ya ɗauko sai ka je hai. La ilaha illallah. Mutumin Hadramaut ne, mutumin Yaman ne. Ali Jabir. To yau za ka iya samun hoton shi gashi yana sallah amma daɗe a ƙasa. To kaga wannan hoto ne a zamanance. Akwai kuma wanda yake a'a photograph za a ɗauke ka, a ɗauki hotonka a yaɗa. Ko ba ka ba? Ko yanda kuke kuna streaming ɗin nan, ai shi ma shine misa hoto ne ai. Domin a streaming za ka ga malami in ka buɗe waya, in waya 100 ne za ka ga malam guda 100, kuma shi kaɗai ne. Yana ƙarƙashin kuma wanda za a ɗauka, eh gani nan a harami a ɗauki hoto, gani nan ina ɗawafi, gani nan ga hoton tsohon gwamna, duk wanda ya mulki sai kaga hoton shi a wurin, manaja ne da sauran. Kaga waɗannan hotuna suna nan. To hoto na farko kun ji hukuncin shi, haram ne. Dan taɓo ne ko ƙasa ce aka zo aka kwaɓa aka yi mutum. Na biyu shi ma hukuncinsa zanawa, bai halatta. To sai suka ce to menene hukuncin ɗalibin da yana karatun fasaha art? Aka ce kowane yaro ya je zana hoton dabba, akuya, barewa, kare da sauransu. Shi ma baya halatta. Shi yasa a littattafai na karantarwa na Saudiya suka fitar da wata hikima. In ya zama dole sai sun yi bayanin wata dabba, sai a zana hoton dabba amma a guntula kai ɗin. Ma'ana dai ko da dai dabba ce mai rai amma dai ba ta da dan saboda in ka guntula kai ai babu rai. Ina nufin wuya kenan. Amma zana hoton mota da bishiya da kogi da tsaunuka da duwatsu da kwazazzabai, waɗannan ba laifi a kai. Ransu ba irin ran mutum ba ne. To dangane da hoto fa na photograph shine wanda muka fi magana a kai. Shi nan wasu suna ganin cewa a'a shi fa wannan ba fa hoto ba ne, a'a kai ɗin ne aka ɗauko a dalilin wata fasaha ta zamani mai suna kyamara wanda take da HD, high definition.
Allah ya ƙara lafiya.
Kai ne aka ɗauko aka yi zooming, in ƙarami ne aka kumbura ka misali, aka wanke hoton. To shi wannan hukuncinsa gaskiya ba kamar wancan ba ne. Suka ce domin in za ku ba su hukuncin wannan to ku haramta sanya hoto a kuɗaɗen ƙasashe. Dan Saudiya dole da hoton malamansu da hoton sarakuna kai nake so na ce. Ala ayyati hal, hoto in ya zama da larura, za ka je aikin hajji sai da passport kuma hoto ne. In za ka je asibiti dole a ce a je a yi hoton wuri, radiography na tsammani ake cewa ko? Sai an yi. Ka gane?
Duk takardu a taƙaice, duk dokokin da za a bi na magana, wato takardu da document, sai da hoton nan bisa larura, ko mun ƙi ko mun so. Passport sai da hoto. To bisa la'akari da wannan larurar a zamanance, in ka ɗauki hoto bisa buƙata, bisa larura. Amma wanda za ka ɗauka ka tara album a dinga zaga, kun gama na lokacin muna 'yan sakandare, ga mana mauri kaza. To in ka yi sai dai ka ɓoye a album, saboda in ka rataye akwai yiwuwar mala'iku ba sa shigowa gidan. Saboda haka ku yi sana'ar ku bisa ilimi. Wannan da kuke ɗauka kuke yaɗawa, ilimi kuke yaɗawa. Fasaha ce, ilimi ne. Shekaru 30 baya ko 20 babu wannan fasahar ba. Yanzu kuma Allah ya kawo hikimar. Sai mu ci amfanin alkhairin mu ɗauka, sharrin mu aje gefe. Amma haka kawai ka zauna ka zana hoton wani mutum ko ta dabba saboda jin daɗi, baka da dalili, to kana cikin case. Sana'ar ka ce ɗaukan hoto. Za a zo wani lokaci ka iske mace ce ma baliga za su na gabanka, kana taɓa ta, ki gyara kaza, ki gyara ga yadda yake. Wannan la yajuz, haramun ne wannan. Kai baka da mutunci da kima ne ka taɓa jikin wata da sunan kana sana'a? Ai kar ka ce sana'a. Ba a kafa hujja da sana'a wajen aikata haram. Ka ce ai sana'a ta ce. Sai muka ce karuwa ma ita ma sana'a take, in dan da magana sana'a ne. Saboda haka wannan shine a taƙaice game da masu ɗaukan hoto. Ya halatta ku yi bisa larurar zamani, amma ba da zama wani jin daɗi ba, kada ran kada hana, amma kuma kada ya kasance cikin guda ukun farko da na baku misali ne. Wallahu a'lam wa bihi tawfiq. Hunaka su'al? Na gidan biki da ake yi, a ce gidan biki a ɗauka, gidan bikin nan ya ake ɗaukan hoton? Yanzu kamar mu almajirai muna gama da wannan fitinan mala har abu ni dukan yana damuna. Kana zuwa wuri sai ga an zo da kamera. Dan girman Allah ma. Akwai lokacin da ina harami 2019. Na fita in dawo sai ga wasu 'yan mata guda biyu, guda uku. Ga malam nan. Malam dan Allah. Da na ɗauka musu addu'a ne, wai hoto suke buƙata. Sun ƙara magiyarsu, me kuke so? Hoto a jikin haramin. A jikin haramin? Nai nai. Suka ce wallahi malam buƙatar da muke kenan. To sai na kalli mece ce hikima. La'alla ko da ne ayi hoton a wurin ko akwai wa'azi ciki, Allahu a'lam. Na ce to amma da sharadi kar ku yaɗa. Sun yaɗa ba su yaɗa ba, Allahu a'lam. To fitina ce. Daga cikin malaman musulunci Sheikh Ibn Uthaymeen in ya ga kyamara sai ce wanda ya ɗauki hoto na ban yafe mai ba. Amma da ga hoton shi Imam Al-Albani baya so, amma ga shi nan wata fitina ce a zamanin muka samu kanmu ciki. To sai mu yi dai mu yi kadaran kada. Abin da ya zama wajibi ka yi shi, kuma kana da hoto na album ka bar shi a albance. Amma ba ka cika ɗaki da hoto ga wata amarya ta zo cikinta na farko sai ta turo cikin ta. Allah ya kyauta. Amin. Akwai tambaya ta gaba? To.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, Allah ya saka da alkhairi. Yake cewa mu jama'a ne masu hulɗa da jini a kwata. Yake cewa to menene malam hukuncin wannan jinin da kayanmu idan za mu yi sallah?
Hukuncin jini, malam mai Izziya yana cewa faslun wa yufa an damin yasirin ma dunal dirhamil baghali cikin Izziya. Ku saba da littattafanmu na soro. Karatun soro muhimmi ne. Ka je soro ka koyi lahalari gun malamai wanda ba komai suke buƙata wurinka ba. Certificate ɗin shine ilimin da za a baka. To a ciki ga shi nan mai Izziya na cewa an yi afuwa game da jini idan ɗan kaɗan ne. To muna so mu gane, gafata malam, menene jini ɗan kaɗan? Sai ce ma duna dirhamil baghali. Duk jinin da girman jinin, shatin jinin bai kai taro, shatin taro da ke ƙafar gaba na alfadari ba. Kila ku ce kai malam wannan baƙuwar Hausa ce, ba mu san ma taro ba ai to. Taro kuɗi ne a kuɗin da da muka yi a ƙasar nan. A taƙaice kamar ka ce ƙwandala. Alfadari shine mule da turanci ko? Shine kuma albighal. A ƙafar gaban alfadari akwai wani shati yanda ka san Sisi ko kamar kwandala. To shine mai Izziya ke cewa jini idan shatin bai kai yawan shi ba, dan kai sallah da shi babu komai. To kenan ya fi haka yawa fa, sai ka wanke. Wannan fahimtar. Amma cikin Sunan Abi Dawuda, sahabbai sun je yaƙi, wani kafiri ya bi su da daddare akan sai ya kashe na kashewa. Suna tare da manzon Allah lokacin da aka yi sansani za a huta, sahabbai biyu suka miƙe. Ɗaya ce ka yi gadin annabi, ya ce to mu ne masu gadi. Ya ce to ka kwanta, amma ni zan yi ƙiyamun lai, na ƙare na gaji ka tashi. Wannan sahabin ya kabbara sallah, sai ga wancan kafirin ya taho, sai ya auni wannan sahabin da kibiya, cul cul, jini ya dinga zuba kuwa. Amma wallahi bai yanke sallah ba, bai yanke ba. Can tukun ya ta ce, wane ya mai faru? Kai magana ce ina ba zan yi maka magana. Daɗin sallan da nake ciki ya mantar da ni wannan bala'i. La ilaha illallah. Malam, sallah tana daɗi fa, in ka rasa daɗin sallan ka bincike imaninka. Ko qiyamul layl takan kai wani jallin da zaka ji ba ma ka son kai baccin kuma. Su ne Allah yake cewa kanu qalilan min al-layli, kaɗan suke bacci. Wa bil ashar yastaghfirun. Ba an ce kar kai bacci ba ne. To menene saƙon ciki? Imamu Abu Dawud sai babin da ke nuna cewa ma'ana ashe, okay, mafhumin hadisin, jini ashe baya hana sallah, jini yana zuba. Ka san yafi ƙarfin wannan taro da nake magana ai, amma duk da haka bai yanke sallar shi ba. Kuma manzo Allah bai ce da shi sallan ka ta ɓaci ba. To daga nan suke hangen jini. To amma wanda ke aiki yake ta'amuli da jini a kwata, dole za ka ga jini ana kiransa addamul masfuh, jini mabi wuƙa. Dole ne ku wanke wannan jini, ko ba dan kuma ko dan tsafta. Kuma in ya bushe yana da ainihin wari irin nashi ai, kuma babu daɗi. Kai ma ba za ka ji daɗi ba. Kuma Allah ce khuzu zinatakum inda kulli masjidin, ku riƙi adonku. Don haka a taƙaice masu harka da wannan harka ta jini sana'a ce, Allah ya ƙara musu sana'a albarka. Amma ku kasance masu tsafta, ku kiyaye. Idan ku har kai sallah baka sani ba, ba za ka sake sallar ka ba. Wallahu a'lam wa bihi tawfiq. Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam yake cewa malam jiya ka ambaci ifradin azlam, ya kubce mani.
Zilmu a wuce wurin. Shikenan. To shi kuma wannan yana tambaya mahaifiyarsa ce, ina yake mai tambayar? Eh? A to ka kawo mana saboda lokaci, saboda kada mu wuce lokaci da yawa. To shikenan, ku zo daga ba a yi magana a kai. Wata tambayar da ta zo a gurguje shine, malam mun samu labari akwai wasu ƙasashen da ɗan kurkuku, misalin aka yanke mai hukuncin shekara 5 a gidan kaso, ƙasar saboda ƙasar musulunci ce takan ce ta duk wanda ya haddace Ƙur'ani cikin ku kafin shekara 5 an sallame shi. Na samu labari Saudiya suna wannan, ban sani ko har yanzu ba. To shin ɗan kurkukun da ya ji wannan garaɓasar zai yi zaman shekara 10, an ce in ma ka haddace wata ɗaya ka fita. To sai ya hana ido bacci ya haddace kafin lokacin, Allah zai bashi dan Allah ya yi ko don fita ne? To wannan tambaya tana da sarƙaƙiya kaɗan. Ya haddace ƙur'ani kafin shekara 10, kuma za su cika mai alƙawari. Kuma innamal a'malu, sai mu ce ya hadda banza, sai mu ce a'a, ina hadda ta yi malam, Allah ya ba da lada a rama ta yi, illa iyaka ka je ka yi kanikanci na niyyarka kawai, ka je ka yi panel bitin na niyya, ka gyara. Allah shine arhamur rahimin. A'a, kuma ai wannan incentive ne ai misali, kuma abu ne mai haɓaka mutu imani. Su mana haka a Najeriya mana da an daina samun maɓannata wallahi. Correctional home da aka ce ake da su, ai da ba cewa correctional home, prison ake cewa. Amerika suka fara cewa correctional, mu muka ɗauka. To tun da correctional ne, to a gyara su da Ƙur'ani mana.
Musulmi cikinsu a ce to muna ba da shawara hukumar kula da gidajen kurkuku ku yaɗa wannan. Su ba abokanan zama mu Kirista ku ce da su in kun haddace Bible. Misali in zai yiwu. To amma mu'jizar Qur'ani kenan. Wani da ya shiga kila ma yana da haddan Qur'ani. Wani ɗan gari ne ciki. Saboda haka ita ce amsar wannan da ya yi saboda wannan alkawari da aka yi mai, wallahi daidai ne. Amma tambayar ku ta gaba wanda ya zo ji akwai ana son wani zaka ga ya fi natsuwa idan limami na karatu in sautin shi na da kyau. Wani kuma ba shi da sauti baya natsuwa. To wanda ya natsu saboda kyawun sauti dan Allah kenan, dan muryar ne ko dan Qur'ani? Tunda mai daɗin sauti da marashi duk dai magana Allah suka karanta. To wannan amsa sai daga baya za mu ji insha Allah ta'ala. Allah fi mu mantuwa. Sannan yi da mutane a wuri bakwai ba giba ba ne. Sukan mutane a wuri shida kai ba giba ba ne. Yace malam ka taɓa yin magana, ma'ana to waɗanne ne wuraren? Su ma a bari nan gaba. Amma a gurguje dangane da wato ainihin a jelar raƙumi Sayyidina Umar, zan gaya muku kawai nasabar salsalarsa kawai zan faɗa. Shine Umar ɗan Al-Khattab, ɗan Nufail, ɗan Abdul Uzza, ɗan Riya, ɗan Abdullah, ɗan Qurtun, ɗan Raza, ɗan Adi, ɗan Ka'ab, ɗan Lu'ay, ɗan Ghalib, ɗan Fir, ɗan Malik, ɗan Nadar, ɗan Kinana, ɗan Khuzaima, ɗan Mudrika, ɗan Ilyas, ɗan Mudar, ɗan Adnan. Umar ibn Al-Khattab kenan. Ƙarin bayani akan shi, ci gaban da aka samu shi ma lokaci na gaba insha Allah. Wal'an ila al-qira'a.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون؟ وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول واحذروا فإن توليتم فاعلموا أنما على رسولنا البلاغ المبين.
إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم. Har zuwa ƙarshen aya. Allah ya ce abin da shaiɗan yake nufi kawai shine yuridu. Burin shaiɗan game da yaɗa giya tsakaninku da caca da gunki da azlam, manufar shaiɗan yana da ajanda ne. Shine Allah ke gaya mana ko kiyaye shi. So yake an yuqi'a, ya aukar bainakum tsakaninku al'adawa gaba. Burinsa ya aukar da gaba tsakaninku wal baghdha'a da ƙiyayya. Hasan giya tana haifar da haka. Haka caca a yi ta doke-doke da dambe, a'a ni na ci ba. To Allah ya ce burin shaiɗan kenan, kun gama masa aiki shi. Ko kun zama kawai wakilan shi ne wajen aukar da fitina tsakaninku. Ya aukar da adawa da baghdha fil khamri cikin giya, wal maisiri da kuma caca, wa yasuddakum ya bankaɗar da ku, shine saddu kenan. An zikir gabarin ambatan Allah. Zikiri kan zo ana nufin furci irin na baki. Wadh-dhakir kathiran wadh-dhakira. Zikiri kan zo ana nufin Qur'ani. Inna nahnu nazzalna dhikra, Qur'ani ake nufi. Zikiri na zuwa a Qur'ani ana nufin sallar Juma'a. Fas'au ila dhikrillah, ay salatul Juma'a kenan. Zikiri a Qur'ani kan zo ana nufin daraja. An gane ko? Laqad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum. Mun saukan muku da littafi akwai zikir ɗinku, ma'ana matsayinku ya ko Laraba. Wa innahu la dhikrun laka wa liqaumik. Qur'ani is dhikr, matsayi ne gare ka ya manzon Allah. Kenan zikiri kan zo a ma'anoni a da yawa irin haka. Araftum? Idan ka ce la ilaha illallah zikiri ne. Hasbi Allah zikiri ne. To balantana ka karanta Qur'ani. Araftum? To shine ya ce shedan manufar shi ya bankaɗar da ku gabarin ainihin zikirin Allah Wa anis salat, gabarin sallah. Wanda ya sha giya ya yi manka sai tatal, ina ga sallah? A'udhu billah. Ko ɗan ƙwaya da ya sha ta haukata shi, kaga ba maganar sallah. Farko dai ba shi da tsafta. Ƙwaya da giya kan kau da hankali. Na biyu, kan taɓa mutunci. Dan ba mai iya aura maka yashi, aura ma ɗan giya. Na huɗu, ƙwaƙwalwa takan yi ƙar, jaraba ba za ka iya ci ba a ƙwaya. Na biyar, kan taɓa lafiya. Takan haifar da ciwon hanta, cirrhosis. Likitoci kun fi mu sanin menene cirrhosis. Misali, giya kuma ga ta da ɗoyi, kuma takan haifar da gaba da rigima da katsewar zumunta da kuma nesantar da mutum gabarin rahamar Ubangiji. Kuma takan kulla alaƙa tsakanin mutum da shaiɗan. Kuma takan sa a ƙyamace ka, duk mutanen kirki waliyan Allah su ƙyamace ka. To ai musiba ne. Bayan Allah su ƙaunace ka, ita kanta rahama ce daga Ubangiji, saboda bayi ne na Allah. Wanda suka fi ka suna nan da yawa cikin jama'a, amma duk sun ƙi ka saboda sabon Allah. Kaɗan daga cikin bala'in giya kenan da makamantanta. To Allah ta'ala ce manufar shaiɗan kenan daga ciki, wa yasuddakum an dhikrillahi wa anis sala. Sai ce fa hal antum, za ku hanu? Kuma wannan aya ta zo ne a matsayin mataki na uku, tunda a farkon musulunci ba a haramta giya ba. Kwarai kuwa, a farkon musulunci akan musabai kan sha giya a lokacin. To Allah bai haramta ta ba. Daga baya Allah ta'ala ce to in kuka sha giya kar ku kusanci sallah. Umar ya ce a'a, in dai Allah zai ce haka tana da matsala. Ya ce to Ubangiji ka saukan mana da bayani mai warkarwa, shine aka saukar da wannan aya. Daga nan suka ce intahaina, intahaina, intahaina. Dan ya tambaya fa hal antum muntahun, kun hano? Suka ce mun hano. Sahabbai kenan. Naman jaki akan ci a farkon musulunci a Madina. Amma Abu Talha, annabi ya ce da shi sallallahu alaihi wasallam, je ka yi kuwa, Allah da manzo sun hana ku cin naman jaki daga yau. Ya fara lungu-lungu, ya ahlal Madina, ya muslimun, inna Allah wa rasulahu yanhayaniyakum, sun hane ku an luhumil humur ahliya. Allah da manzo sun hane ku gabarin cin naman jaki. A lokacin akwai wanda an ɗaura gandar jaki ta fara raɓa-raɓa a tukunya, wala suka dinga turewa, ture, ba wanda ya ci. Inda mu ne fa, ya ce ku ci, Allah gafurur rahim. Amma da yake imanin yana kan ƙololuwar shi. Allah ka sami koyi da sahaba. Allah ka ƙara musu yarda. Saboda haka Allah ya ce za ku hannu, suka ce mun hannu. Ka karanta aya ta gaba?
Na'am.
Wa ati'u Allah wa ati'ur Rasul. Ku bi Allah kuma ku bi manzon Allah. Ka gani, bin Allah ibada, bin annabin Allah bin Allah. Man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Ku bi Allah, ku bi manzon Allah. Wahdharu, amma ku yi kaffa kaffa. Kaffa kaffa daga me? Daga sharrin shaiɗan. Dan zai ƙawata maka barna, ya ƙawata maka sabo. Kallo ɗin sai ya ƙawata maka kallon abin da bai halatta ba a screen da talabijin. Duk shaiɗan yana mana wannan. Ya ƙawata mutum shan giya, ya ƙawata mai taba, ya ƙawata mai caca, ya dukkan su. To sai Allah ce wahdharu. Kuma wahdharu yana ɗaukan ku mai da hankali, kar ku tafiyar da lokacin ku kan shirme. Abin yana da matuƙar ciwo kaga matasa zarata da magariba ana ƙoƙarin zuwa a yi sallah, amma lokacin suke dawowa daga filin ƙwallo suna yarfar da gumi. Yaushe ne suka yi wanka, suka yi tsafta, har suka riski sallah ɗin? Kuma ka iske manya a unguwa suna kallo ba mai tankawa. Na ɗauka idan ka yi ma ɗan wani tarbiyya, ka yi ma naka kenan ko? Sai ga mutum ya kau da kai, suka ce a 'ya'yan zamani wasu muna tsoro, in mun magana sai su gaya mana baka. Na ruwanka da faɗi, ya faɗi baka ma har da ma turkuɗi mana. Kai dai ka faɗi gaskiyar. Dama ai ba kana buƙata ji daɗi ba ne. In gaskiya ce ka faɗe ta, in za ka faɗi, faɗi gaskiya, komai ta ka ja maka ka biya. Shi ne magana ta ƙare. Ka sauke naka nan alal misali. Araftum? Saboda haka ya'ani Ku yi kaffa kaffa. Fa in tawallaitum, in dai har kuka kau da kai, kuka yi tumbe, fa'alamu, ku sani, annama ala rasulina albalaghul mubin, ba abin da ke kan manzanmu illa albalaghu, yadda sako, almubin, fili qarara. Kuma wallahi mun yi imani cewa annabi ya iyar da sako, ba abin da ya bari. Wa nahnu ala zalika min ash-shahidin. Aya ta gaba.
ليس على الذين آمنوا وعملوا الصالحات جناح فيما طعموا إذا ما اتقوا وآمنوا وعملوا الصالحات ثم اتقوا وآمنوا ثم اتقوا وأحسنوا والله يحب المحسنين.
ليس على الذين آمنوا وعملوا الصالحات جناح فيما طعموا. الآية، آية mai lamba 93 har zuwa ƙarshe. Allah ya ce babu junah. Menene junah? Laifi. Junah laifi, ithm laifi. An gane? Babu junahu laifi akan waɗanda suka yi imani suka aikata aikin kirki. Kenan kullun shi imani yana da tagwaitaka da aiki. Furucin imani a baka kawai bai isa ba, dole sai an raka haka ɗin da aiki. Araftun? Saboda haka babu ainihin laifi ga waɗanda suka yi imani suka aikata aikin kirki fi ma ta'imu, cikin abin da suke kai baka. Amma idza mattaqu, in suka tsoraci Allah. Kana tafiya sai ka tsinci cake haɗaɗɗe a wuri a keɓe, babu kuma alamar ƙazanta game da shi. Ko mutane suna kai kawo, kuma kana sha'awan cake ɗin nan, sai ka ɗauka ka ci, kar ka ci. Manta ma da ko guba ne, ba wani za ka kawo ba, a'a, naka ne ma tukun, ba naka ba ne. Ka kiyayi ma ta'imt, me ka ci. Sautari yau tarurruka kan kama mu a hotel-hotel a ƙasashe na duniya. Amma gida, kai ɗin nan za a kira ka wani taro, a sauke ku a hotel wato tauraruwa biyar, five star ko? Kuma sai ka iske abincin safe ana kiransa buffet, ɗibi da kanka ne. Za ga an jera abinci reras, kuma suna yin adalci, sukan ce abu kaza kaza ne. Sai ce da ke wannan alade ne, sun rubuta pork. Wannan kuma kaza hot dog ne, kare mai ɗimi mai zafi. Ba su ɓoye ba ai. Wannan kaza kaza, wannan kuma nan farfesun kaza ne. To kaga ka mai da hankali. Wallahi mallam, wannan ya taɓa faruwa da mu wasu shekaru a nan Abuja. An zo cin abinci da safe, sai ga wani ɗan uwa malam cikin sauri sai je kan naman alade. Na ce, bawan Allah, ka san me ɗauka kuwa? It's a pork. Kamar an zare mai lakar, ya kamar da musu malam, me za ka da na fi ma ta'imu ke. Kuma da hankali. Me kuke ci? Kuma wannan zai haɗa da za ka je hotel ka ce ku bani abinci. Yanzu bari in tambaye ku. A Sabon Gari a Kanon nan tamu sai ka sauka a hotel. Naman rago da suke da kaji, ka ci ko ba za ka ci ba? A Sabon Garin Kano. Ai Kano ne, gidan musulunci, gidan musulmi ne. Ka iya cin naman rago da suka baka a hotel a na ba da misalin Sabon Gari ne. Wanda ke zaune ciki akwai wanda suka musulmi da yawa a wurin. Abin da nake nufi kenan. Ka ci naman ko ba za ka ci ba? Za ka ci mana. Me dalili? Saboda kyakkyawan zato a abbatuwa ake sayowa. Kuma rinjayen musulunci ya rinjaye wani abin da kake faɗa. Ba sai ka damu kanka ba. Kun gane? Tama idan ka je misali Akwa Ibom fa ko Enugu, misali nake bayarwa. Su ma akwai musulmi, akwai kara suna sai aure. Wai muna son mu yi kaffa kaffa ne. Wani bawan Allah ya ce da ni ya je hotel zai sai abinci, sai ya ce da su a Abuja ne wani hotel. Yaya nama? Sai ce na we kill am, na we kill am.
Wai sun faɗa ne don hankalinsa ya kwanta. Da suka ce mu muka kashe dabbar, sai ce na we kill am? Ya ce wallahi ba zai saya ba. Tunda ya tambaya an gaya mai. Da bai tambaya ba, la tasalu an ashiya in tubda lakum, to ya tambaya. Kaga dole ya san da zai kenan misali. Saboda haka a mai da hankali da me ake ci. Abin da ya halatta ya halatta, wanda bai halatta ba bai halatta. Babu laifi ga waɗanda suka yi imani suka aikata aikin kirki, ba su da junahun fi ma ta'imu, cikin abin da suka ci, amma idza mattaqu wa amanu, suka yi imani suka aikata aikin kirki, thumma taqaw wa amanu, sannan suka yi imani suka ji tsoron, sannan suka yi imani, thumma taqaw, sannan suka ji tsoron Allah, wa ahsanu, suka kyautata. Kaga imani, taqwa, ihsani. Ihsani shine ka bauta ma Allah kamar kai kana ganin shi. Fa in lam takun tarahu fa innahu yara. Wallahu, lalle shi Allah, yuhibbul muhsinin, yana son masu kyautatawa. Kyautatawa shine a yi maka mummuna kai ka saka da alkhairi. Kyautatawa wannan abu ne muhimmi da ba kowa ke samun shi. Ya hana ka, kai ka bashi. Allah ka ba mu irin wannan hali. Aya ta gaba.
يا أيها الذين آمنوا ليبلونكم الله بشيء من الصيد تناله أيديكم ورماحكم ليعلم الله من يخافه بالغيب، فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم.
Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Haka lafazin suka yi, ba ya ku waɗanda kuka yi ba. Da sai Allah ce ya ayyuhal ladina amantum, kuka yi. Amma amanu kamar khabar ne, wanda suka yi imani. Imanin nan tun zamanin sahabban farko har ƙasa ta naɗe. Amma duk inda ka je alladhina amanu, sahabbai ake nufi da su Tukur a farkon fari, domin da su ake magana. Tunda da aya ta sauko muna nan lokacin. To amma ya haɗa mu har ƙiyama ta tsaya saboda ƙa'idar al'ibratu bi umumin lafz la bi khususis sabab. Ana la'akari da gamewar ma'anan ne. Masu imanin alladhina amanu jiya da na yau za mu tafi mu bar duniyar nan, na baya duk sun shiga cikin wannan ainihin conversation ko kuma bayani ɗin. Ya ku waɗanda suka yi imani, la yabluwannakum Allahu bi shay'in min as-sayd tanaluhu aydikum wa rimahukum. Allah zai jarrabe ku da wani abu na daga kayan farauta, shine as-sayd. Kayan farautar nan dabbobi irin su maraya, irin su mazo, irin su gada, irin su zomo, irin su fakara, ga su nan misali. Zai dan kaje harami ka ga yadda tattabarin harami masu ban sha'awa, sai ga yar sun tashi, yar sun sauka. Wata ma kamar ta taɓa kunne, Allah na jarraba ka kama ta kana cikin aiki sai ka faɗa cikin matsala. Za ga mutane da yawa suna rige-rigen sai musu alkama suna watsa musu a cikin harami. Arabtum? Allah ce zan jarrabe ku da wani abu na farauta wanda hannunku ma zai iya kaiwa gare su kawai dan a jarraba ga imani. Wa rimahukum, da mashi ɗinku da masu ɗinku. Allah ya muku haka ne liya'lamu Allahu man yakhafuhu bil ghaib. Saboda Allah ya san wa ke tsoron shi a ɓoye. Nan idan ka ce ya san, to menene Allah bai sani ba? A suka ce hikimar saboda ya bayyana imanin ka a fili. Amma Allah bi kulli shay'in alim. Araftum? Yawwa. Sai ya ce faman i'tada ba'da dhalik, duk wanda ya wuce iyaka ya san da wannan, yayi farauta lokacin da aka hana, yayi shishigi, to wanda ya wuce iyaka bayan haka, to falahu azabun alim, yana da azaba mai raɗaɗi. Shi yasa duk wanda ya je aikin haji ba zai taɓa aikin haji. An gane ko? Kuma mu lura su dabbobi suna da wani irin yanayi. Akwai dabbobin da suka san ba a farauta su, za ga cikin mutane suke bi. Allah. Waɗanda suka san kuma cin su ake yi, kaga maciji da hatsaniyar shi in yana cikin kabilar da ke cin maciji, Ta kan shi gudu yake. Haka dabbobi, za ka ga dabba tana wata yawarta, ta san tana cikin kwanciyar hankali. Wannan shine ma'anar ainihin jarrabawa daga farauta wanda dabbobin ku ko kuma hannayen ku zai gare su da ainihin masu, tunda Allah ne ya haramta kuma sai ya kora don ya jarraba imani. A jarrabawa ce. A yanzu cin abinci halatta gare ku ne? A yanzu ya halatta ga duk mai imani haramun. Kamar kuma Allah ya jefo mana sha'awa yawa sai ci ya jarrabawa ce. To dan me aka jarraba? Haramun ne mu ci abinci mu sha ruwa a yanzu rana ba ta faɗi ba. To amma kuma muna son mu sha ruwa. Ba za mu iya ba. Dokar mahalicci ita take mana jagoranci, jarrabawa. Ko kuwa? Mutum zai sha'awar kwanciya da mace, za ta sha'awar kwanciya da ɗa namiji. Tunda an balaga. Allah ya jefo sha'awa gaya da dole sai ka haƙura. Ka je ka nemi aure ka gusar da wannan buƙata hanyar da Allah yake so. Jarrabawa ce. Ma'aikaci ne kai ka ga malam kuɗi mai yawa an ajiye a ofis. Kana da iko ka ɗauka ka yi muzuri ba wanda ya sani. To amma Allah ya sani. Jarrabawa ce. Shi sa na yi sha'awar labarin da nake samu kwanan nan, ce wasu yara masu POS a Kano an biya kuɗi wajen naira, wani an ce miliyan 9 dubu 900 misali. Aka ba shi omo kuma ya mayar. Ila kun ji wannan. Haka ɗan adaidaita sahu. Kenan har yanzu al'umma akwai alkhairi cikin ta. Akwai alkhairi. In ka samu kurakurai matasa sun yi ba daidai ba, kar ka yi musu mummunan fata, ka ce Allah shirya da mu kawai. Har yanzu al'umma na cike da alkhairi da albarka. Ka ga da kuɗi ke shiga zuciya, amma a ce mutum ya mayar da kaza, yanzu har mata ne. Ka kalli abin da ya faru hatin da ya wuce. To kar ka taɓa ɗebe ƙauna game da alkhairin da ke cikin al'umma. Matasa sun kauce daga hanya, kai ma baka fi ƙarfin ka kauce ba. Ku nisanci tsinuwa da Allah, ku yi musu addu'a Allah ya gyara su, Allah ya daidaita su, kai ma ɗin baka fi ƙarfin shi ba. Fatan mu duk mu gudu tare, mu tsira tare, mu ba shi ɗan kunya, Allah ya ƙara matasan mu shirya da dukkanin masu kulawa da su. Aya ta gaba.
يا أيها الذين آمنوا لا تقتلوا الصيد وأنتم حرم، ومن قتله منكم متعمدا فجزاء مثل ما قتل من النعم يحكم به ذوا عدل منكم هديا بالغ الكعبة أو كفارة طعام مساكين، أو كفارة طعام مساكين أو عدل ذلك صياما ليذوق وبال أمره.
Na'am.
عفا الله عما سلف، ومن عاد فينتقم الله منه، والله عزيز ذو انتقام.
Aya mai lamba 95 kenan daidai cikin wannan sura ta biyar Al-Ma'ida. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la taqtulu sayda. Akwai ku kashe wata dabba ta farauta. Wa antum alhali ku hurum kuna cikin ihrami. Da kaga aya farko muqaddima ce ai. Duk mutumin da ya ɗauki ihrami da hajji da umra, to an haramta mai farauta. Ba zai yanke farcen shi ba, ba zai gusar da gashi a ko'ina a jikin shi ba, ba kuma zai sa tufafi kewayayye ba. Namiji ka ɗaura gyauto, kwarjalle kenan ko, da kuma mayafi. Amma su mata za su yi shiga irin shigarsu na gida, ba su da matsala su. Amma su ma lokacin da suka fara labbaik Allahumma labbaik, haramun ne su sa turare. Allah ya ba mu iko duk mu je mu wannan ibada. Ya Allah ya rabbal alamin. Saboda haka Allah na gaya mana hukuncin in kuka riga kuka shiga cikin wannan ihrami, To baya halatta ku kashe dabba wa antum wa yaras alhali hurum, kuna cikin ihrami. To zan iya shiga ihrami tun daga Kano? Ina tambayar ku. Mutum zai iya sa ihrami tun daga airport na Malam Aminu Kano zuwa Jidda? To akwai masu yi. Sai muka ce ko sun sa ihramin, sun sa ne kawai saboda kintsi da shiri. Kun san me yasa suke haka? Saboda laifi ne ka wuce miƙati lokacin aikin haji ko umra. Baka da ihrami, zaka ba da jini. To don haka kuma lokaci ya ƙure, ba za su je Jidda su wuce Madina ba. Sai su yi ihramin su tun daga misali airport na Kano, kuma su yi wanka. Da an zo daidai saitin miƙati a jirgi sukan ce, "Laqad hadhauna al-miqat." To sai su miƙe, ce, "Allahumma labbaika hajjan ifradi, Allahumma labbaika umratan mutamatti'an biha ila al-hajj." Kaga tamattu'i kenan. Ko "Allahumma labbaika hajjan wa umra qirani" kenan, combination. Saboda in ka wuce station ɗinka, baka cikin hurum, to sai ka ba da abin da muke kira sacrificial blood ko kuma remedial blood kai, jini na gyara laifin da kai. Akwai sacrificial, akwai kuma remedial. Ka tada komada. Tunda an ce hurum kuma, to ihrami ana shiga a wuri nawa ne? Wuri biyar ne. Ku yi shiri, kila akwai masu zuwa hajji cikin ku bana, Allah ya sa da mu ciki, don ku san dokokin hajjin tun da wuri. Wurare nawa ne ake shiga ihrami? Wani ya gaya min. Ku bani lambar kawai, sannan kuma wani ya lissafi. Guda biyar, na yadda. Da ina, da ina, da ina, da ina? Na'am? Juhfa wuri na farko, Yalamlam biyu, Dhulhulaifa uku, Zatu Irqin na biyar, Qarnul Manazil. Waɗannan wuri biyar, Annabi ce, "Hunna lahunna waliman ata alaihinna min ghairi ahlihin." Mu mutanen West Africa, inda muke shiga ihrami mu cire tufafin gida shine Juhfa. To Juhfa nan yanzu ruwa shanye wurin. Ruwa ya shanye wurin, kogin Maliya ɗin da kuke ji. To sai malamai suka yi fatawa suka ce, to mu tura wurin ya koma gaba mana. Yanzu an tura shi ya je wani ƙauye ana kiransa Rabigh. Rabigh. Wasu kan ce Rabinga, ba Rabinga ba ne, Rabigh. To mu mutanen Nigeria da Afirka ta Yamma har da Egypt, nan ne miƙatin mu. Nan ne za ka cire kayan gida gaba ɗaya, ka ɗaura kwarjalle da mayafi, sannan ka fara labbakawa. In ji Hausawa mu 'yan Makka suna cewa kana labbakawa, kana labbaik Allahumma labbaik. To wannan kenan. Wuri na biyu, Zulhulaifa, miƙatin mutanen Madina. Shi ya fi kowanne nisa daga Makka. Yawancin mutane a nan suke ihrami. Duk wanda zai je Madina kai tsaye, to daga nan ya kamata ya ɗauki ihramin shi kawai. To ba sai ka dawo ba. A taƙaice waɗannan wurare guda biyar nan ne mutum ke shiga harami. Shi yasa Allah ta'ala ce, kar ku kashe dabban farauta wa antum hurum. Kun gane? Misali ka sa tufafin ihrami daga Madina ka fara labbaik Allahumma labbaik, labbaik la, kana tafiya. Sai kuka tsaya cin abinci, domin akwai shagunan abinci a hanya Makka zuwa Madina da yawa, da wuraren hutu misali. Sai ka ga barewa ta gitto. Kai kuma sai ka tuna a Najeriya kai sarkin baka ne. Cap sai ka harbe ta. To ka zo da matsala. Kun fahimta ko? Kana cikin ihrami? Ko zomo yana waye, yana wasa a kanka, sai dai baka kalle shi kai haƙuri. Ba dama ka taɓa shi. Domin Allah ta'ala ce, "Wa antum hurum." Wa man qatalahu minkum, duk wanda ya kashe dabbar farauta a lokacin, minkum cikin ku, muta'ammidan, aha, da gangar. Fajaza'un mithlu ma qatal, ya je ya nemo wata dabba irin wanda ya kashe, ya ajiye, tit for tat. Araftum? Minan na'ami, daga cikin dabbobi, yahkumu bihi dhawa adlin minkum, waɗanda za su yanke hukunci ma'abota adalci cikinku. Su waye? Wane ne adali?
Suka ce wal adlu man yajtanibul kaba'ira wa yattaqi fil ghalibi sagha'ira. Adili wanda ke nisantar manyan laifuffuka, ƙanana ma yana kokawa ya bar su. Wannan shine adili. Adili baya shan giya, adili baya zina, adili baya kisan kai abadan. Allah ka tsare muka ba mu adala. Su za su yanke hukunci wato na irin laifin da suka yi a matsayin hadaya balighal ka'aba, na'am, zuwa ga ainihin ɗakin Allah Ka'aba, a nan za a yanke. Au in haka bai faru ba, kafara, yayi kafara ta ta'amu masakin, ya ciyar da miskinai, au adlu zalika, ko makamancin haka, siyaman, yayi azumi, li yadhuqa wabala amrihi, dan ya ɗanɗana annobar wannan saɓon da yayi. An gane ko? Afallahu amma salafa, Allah ya yi afuwa kan abin da aka yi a baya na laifi. Amma wa man ada, duk wanda ya koma kan aikata irin wannan laifi, fayantaqimullahu min, Allah zai ɗanɗana mai kuɗan shi. Saboda wallahu, shi Allah azizu, mabuwayi ne gagara misali, zuntiqa, ma'abocin uquba ga wanda ya cancanci uquba. Allah kar kai mana uquba ya rabbal alamin. Indana waqt, تفضل.
أحل لكم صيد البحر وطعامه متاعا لكم وللسيارة وحرم عليكم صيد البر ما دمتم حرما واتقوا الله الذي إليه تحشرون.
أحل لكم صيد البحر وطعامه متاعا لكم وللسيارة. Ka dubi sauƙi na musulunci. Aina an halatta muku farautar dabba irin ta ruwa a irin wannan lokacin, duk da haka wa ta'amuhu, da abincin shi. Dabbar da ke ruwa ta fi ta tudu yawa, haka dai aka ce da mu. Halittun ruwa na da yawan gaske sama da na tudu. Kana da kifi a ruwa, kana da kaza, kuma duk abin da ya zama ɗan ruwa shikenan ya halatta. Baka buƙatar ka yanka kifi alal misali. Kun fahimta ko? In ka yanka ma kai laifi, saboda sabanin abin da aka sani. Amma akwai dabba da malamai ke kira albarma'i, akwai dabba albarri yar tudu, ita aka haramta lokacin Iran. Akwai alma'i, dabba 'yan ruwa. Akwai kuma da tara guda biyun da haka suke cewa albarma'i, albar walma. Ku gane terminology, albarma'i. Idan dabba barma'iya ce, ya za ka yi? Sai suka ce sai a kalli ta ina tafi karkata. Ko a sanin ku akwai dabban da ke rayuwa a ruwa kuma a tudu at the same time? To kaga wannan barma'iya ne. Dorina barma'i ce, takan rayu barran a tudu, ma'an a ruwa. Hunaka barma'iyat. To su waɗannan sai mu kalli ina suka fi yawa. Kamar mutum ne wanda aka ce mata maza, bisexual. Shi yana da halittar ya mace, Allahu akbar, akwai kuma da halittar namiji. Allah na iko. To kaga wannan shi ba zai auro ba, kuma ba za a aure shi ba. To sai suka ce to a duba ta ina yake fitsari. Ya Rab, ya Rab, Allahu akbar, Allahu akbar. Kuma yana haila ne? A taƙaice dai wani jinsi ya fi karkata zuwa gare shi. In ya karkata zuwa ga mace, ku ba shi hukuncin mace. Amma ka aure shi? To in ya karkata zuwa ga ainihin namiji, ku ba shi hukunci. Don ka san wallahu ala kulli shay'in qadir. Allah ne ya ga dama ya tafiyar da mu akan kafa. Ganin daman shi ne tafiyar da mu aka mutu tafiya haka. Kuma baka suka yi tambaya ba. Shi ya ga dama ya ciyar da mu mu sa abinci a baka. Da ya ga dama sai yi bakin a ƙiya. Ka dinga sa misali. Ido gashi nan, ya ga dama sai idon a sama misali kana kallon sa. Kuma inda ya haka da zaka ji kuma daɗi, ya okay. Amma ga yanda ya fito. To me naka wani konkwani da rigima? Ani wala ni bakar fata ne, na gaji da wannan, zan je a min canji in zama farar fata.
Ka ji sususanci da Allah ya ka baki, menene laifi a baki? Wani mawaki ya je a yi masa sajiri a hancinsa ya zama mai tsini irin na Turawa, ina yake ƙarshe ya mutu. Wata matar shugaban ƙasa ta je ita ma mata sajiri a nan rai halin shi misali. Ka haƙura da inda Allah aje kama. Ai shi Ubangiji ba kalar kai ke kallo ba, saboda inna akramakum inda atqakum inna Allah alimun khabir. Wannan aya na nuna mana dabbobi akwai albarri, alma'i, kuma akwai wanda ya tara biyun, albarma'i. To an halatta muku wato saidul bahri, farautar dabbar ruwa da abincin ruwa din, mata'an lakum, dan walwala gare ku, walis sayyara, haka masu ainihin kai kawo suna zaraya a wannan harkar. Amma hurrima alaikum sadul bar, amma ku ji da kyau, an haramta muku farautar dabban tudu, shine albarri, wancan kuma albahari. Kun fahimce ni ko? Ma dumtum huruma, muddin kuna cikin hurumi, kuna cikin ihrami. Ai mun yi bayani a baya. Wattaqullah, ku ji tsoron Allah, allazi, Allah nan da ilaihi tuhsharun, zuwa gare shi ne za a tara ku, shine tuhsharun. Akwai tunsharun, akwai tuhsharun. Wa ilaihi nushur wa ilaihi tuhsharun. An-nushur shine tayar da mutane daga kabari, nushur kenan. Tuhsharun kuwa shine congregation, assemblies, a tara mu a fage ɗaya ranar yanke hukunci, babban rana ke. Allah ka ba mu sa'a, Allah ka ba mu sa'a, Allah ka samu dace da wannan lokaci. انتهى الوقت. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك المؤمنين يا رب العالمين. اللهم يا سميع الدعوات ويا مقيل العثرات ويا قاضي الحاجات يا كاشف الكربات يا رفيع الدرجات ويا غافر الزلات، اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم متعنا براحة البال وصحة الحال وقبول الأعمال ونزاحة الأموال. اللهم نسألك عافية القلوب والأبدان وقنا شر الإنس والجان يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.